Littafin Zaɓin Wa Zan Bi, kashi na uku. Tsawar da ta ji a cikin kunnuwanta ya sa fa ta yi hanzarin haɗa hannayenta biyu kan ƙirjinsa, ta ingiza shi baya. Cikin sa'a ta turawa da ta yi masa, Allah ya taimake ta yi baya ɗan kaɗan ya rage masa ya faɗi ƙasa. Ganin haka ita ma ta yi saurin neman hanyar fita a waje da mugun gudun da bata san ta iya shi ba, cike da ƙarfin zuciya. A baya biyo ta ta nan ko suka katsa suka tsare shi da ita, gashi layin babu kowa bare a kawo mata ɗauki. Tana gudu tana waiwaye ko ya kusa cimma ta. Ganin saura kaɗan ya iske ta, ga ragowar mutum biyu suma da suka dafo musu baya. Ta sake tabbatar da lallai fa dole ta ƙara ƙoƙari don guje musu, idan ko ba haka ba to fa lallai ne sai sun mata wani abu. Gudu take iya ƙarfinta tana juyawa ta ga ko Allah zai kawo wasu da za su gansu su kawo mata agaji. Har suka fita a layin suka shiga ɗayan layin na gabansu, wanda sam shi dama bai cika tara jama'a sosai ba, kuma kullum layin haka yake shiru kamar babu mutane a gidajen. Sake firgicewa tayi ta haɗe ta yanke shawarar yin ihu ko Allah zai sa ta samu masu kawo mata ɗauki. Daga cikin gidajen iya ƙarfinta ta buɗe murya ta fasa ƙara, wanda yayi daidai da ɓullowar wata baƙa wuluk ɗin mota da ke ɗauke da baƙaƙen glass. Kaɗan yayi saura mutumin matuƙin ya take ta, yayi saurin take birki da ya tada wani ya ba da wani mugun sauti. Saurin kamewa tayi a wurin kamar wacce aka danna wa pause, hannayenta dafe da ƙirjin tana faman haki ba tare da ta iya matsawa daga gaban motar ba, zuciyarta cike da tsoron abin da zai iya faruwa. Dakatawa suka yi suma lokacin da suka ga tsayuwar mota, suna jiran ganin wanda zai fito. Daidai lokacin da matuƙin motar ke ƙoƙarin bayyana kansa, a hankali ya tako ƙafarsa ya fito gabansa gaba ɗayansa, ƙiryarsa kaɗai da ta bayyana gare su ta jikin t-shirt ɗin da ke jikinsa, wacce tsabar ƙamshi kama shi tayi tsabar okay tsabar kama shi tayi tayi six pack meye na yi na ƙirjinsa, har six pack suka bayyana. Ganin ya sa haka suka juya ba tare da sun jira yayi musu umarni su bar wajen ba. Tuni suka take ƙafafunsu suka ranta na kare, babu wanda ya tsaya sauraron komai, ba kuma tare da sun yi shawara da junansu ba, kowannensu ya kama hanyar da yake ganin zata fi masa sauƙi. Ganin sun bar wajen ba tare da sun mata komai ba, Unaisa ta tsaya kalle-kalle tana leƙen hanya da mamakin abin da yasa suka gudu haka kawai daga ganin mutum sai a hau gudu, bayan shi ko magana ma bai ba. Sake juyawa tayi ta kalle shi, duk da ba sosai ta ga fuskarsa ba a dalilin juyawar da tayi. Hakan ya sa ta saurin tunkararsa daidai lokacin da yake niyyar shigewa mota. Ta yi saurin faɗin, "Da Allah malam, ka ɗan tsaya mana." Bai ko ba bare ta sa ran zai tsaya. Ya kama murfin motarsa ya buɗe, yana shirin shiga ta riƙe ɗayan hannun nasa, wanda a sanadiyyar haɗuwar ƙofofin sadarwa ya haddasa tashin wani mugun electrician da ya sa shi dakatawa dole. Saurin sakinsa tayi ta koma baya tana ɓoye hannayenta da mamakin abun da tayi, duk da mama na yawan gargaɗinta da gujewa mu'amala da maza. Saurin shigewa mota ya ja murfin da ƙarfi ya rufe, cikin yanayin fushi ya buɗe ta da ƙura, a guje ya bar layin. Motar ta bi da kallo tana taɓe baki cikin jin haushi ta furta, "Aikin banza kawai. Shi wannan ma dan ya samu zan masa godiya taimakon da ya min shine zai min wulaƙanci." Ta sake ɗan sake taɓe baki tayi ta cigaba da faɗin, "Any ko ma dai ya ne dai na gode. Ban san ka ba amma ka taimake ni, duk da kuma ba so kake na gode ma ba, ni dai na yi maka godiya." Tunawa da tayi inda take dalilin da ya kawo ta wajen, sai tsoro ya sake shigar ta. Ta shiga waige-waige a gurin da neman mutanen da suka biyo ta, duk da ta san sun tafi, amma zai iya yiwuwa ganin mutumin baya nan su dawo. Da sauri ta kama hanyar barin wajen, tana yi tana juyawa duk cike da tsoro ko suna kallon ta. Bata ko ina ba sai a bakin ƙofar gidan su Aisha. Nan ta tsaya ta kasa zama saboda tsoron abin da zai biyo baya. Tsayuwar mota a gaban rumfar gidan su Aisha yasa ta ɗaga kai tana kallon wajen da mamakin abun da motar take a layin nasu, bayan yanzu babu jimawa suka haɗu da wancan a wancan layin na gaba.
Sake kallon motar ta yi, ta ƙura mata ido da son ganowa ita ce ko kuwa a'a. Tsaki ta ɗan saki, a tunaninta duka hakan gizo ne kawai idanunta suke mata, nan kawai ta tsorata. Ta ɗan jima tana kalle-kalle har zuwa sanda motar ta tabbatar mata da ba gizo ba ne, ita ce dai da gaske ba wasa ba. Har ta yi kamar za ta bar gurin motar, za ta je gurin motar, sai kuma ta fasa, tana taɓe baki da maƙale hannayenta a ƙirjinta, tana ci gaba da kallon hanya ta ga ta inda mama za ta ɓullo. A zuciyarta duk take maganar, dan kam tana da yaƙinin ba za ta taɓa barin wannan matar ta kubce mata ba. Amma na ce me zai hana mu tafi yanzu? Ki haɗa duk wani abun buƙatar ku mu tafi tare idan babu damuwa. Kuma ban takura ki ba, tunda na ga lokaci ai bai ƙure mana ba ko? Matar ta faɗa tana kallon mama da ta yi shiru kamar mama ba za ta amsa ba. Halin da suke ciki da nacin da matar ke mata yasa ta tunawa, sai suka sa ta amsa nan take ba tare da ta tsaya tunanin wani abu ba. Kasancewar zuciyarta mai kyau ce kuma a tsarkake take, sai ta yi mata zaton alkhairi tare da addu'a akan Allah ya sa kuma menene matar take tafe da shi ya zame musu alkhairi baki ɗaya. Amsa da ta yi bayan dogon nazari, a hankali cike da farin ciki take cewa mama, "To ni dai sunana Hajiya Mariya, ko zan iya sanin naki sunan da duk da ban sanar miki ba a farko muna magana?" Murmushi mama ta yi tana faɗin, "Sunana Rumaisa." A cikin zuciya Hajiya Mariya ta furta, "Ikon ƙudura da isa sun tabbata ga Allah, tabbas ba ita bace." Da wannan 'yan tunanukan nata suka ɗauki hanyar barin wajen da niyyar komawa inda mama ta bar Unaisa na jiranta. Kamar mai neman wani abu haka ya tsaya a layin yana dubawa. Ya jima sosai a tsaye kuma a zaune cikin mota yana nazarin wajen. Tabbas ko tantama baya yi, wannan shine filin, wannan shine layin, amma kuma sam ya kasa gane wanne ne ainihin gidan da yake tsammani. Ganin babu alamun zai samu abun da ya zo nema, kawai sai yi wa motarsa key haɗe da barin layin ba tare da ya ji daɗin faruwar hakan ba. Barinsa a gun babu jimawa motar su mama ta shigo kwanar layin daidai inda Unaisa ke tsaye aka yi fakin. Mama ce ta fara fitowa. Unaisa da ke tsaye gefe tana ɗago kai suka haɗa ido da mama da ita. A tsorace ta kalle ta lokacin da ta tunkare tana faɗin, "Mama, motar su waye wannan ɗin kika shiga? Gidan Baffa kika koma ne?" Murmushi mama ta yi tana girgiza mata kai alamun ba haka ba ne. "To mama, ina kika je kika bar ni? Ina nan ina ta jiran ki." "Mama, kin san yanzu saura kaɗan wani abu ya same ni, sai Allah ya kiyaye aka kawo ya kawo min wani ya zo ya taimake ni, kuma ko mama ko tsayawa bai na masa godiya ba ya tafiyarsa." "Haba Unaisa, wannan wani irin surutu ne haka? Ke kaɗai sai labarai kike bani da yawa haka, ba kya ko tsayawa ki haɗiye yawu." Shagwaɓe fuska ta yi tana faɗin, "Shikenan ai mama, tunda ba kya farin ciki da abun da na faɗa, na fasa baki labarin. Ke kuma tsiyata da ke kenan, kin cika rikici. Yanzu ba kya ganin zuwa na kenan, ai kya bari na ɗan huta ko kafin ki bani labarin, amma kin tsare ni da zance. Ko da yake mu je dai tukun, yanzu kin ga suna jiran mu, tafiya za mu." "Mama, ina kuma za mu je? Wai gidan Baffan za mu ko?" "A'a, ban ce ba, ba can ba ne, mu je ke dai zan faɗa miki daga baya, kin ji?" Da to ta amsa, kana ta bi bayan mama zuwa cikin kangon da suke ajiye kayan su, wanda babu abun da ya rage musu face kayan sawa da suke ba wasu masu kyau ba, duk da dama kayan nasu kusan a iya cewa marabarsa da tsumma ƙalilan ne. Hajiya Mariya da ke cikin mota tana hangen su da mamakin abin da take gani a tattare da su. Har suka dawo bakin mota bata daina bin su da wani kallon tausayawa ba. Backseat mama ta buɗe ta shiga, ita kuma Unaisa direba ya buɗe mata gaba ta shiga. Kamar wacce aka ce ta juyo, nan ko suka ido huɗu da Hajiya Mariya. Kallo ɗaya ta ma Unaisa ta ji ta kwanta mata a zuciya, murmushi ta sakar mata, ita ma ganin haka sai ta mayar mata haɗe da gaishe ta cike da ladabi. Amsa ta yi cike da nuna jin daɗin yanayin tarbiyyarta da girmama ta da ta yi a matsayinta na wacce bata taɓa haɗuwa da ita ba. Kafin wannan lokacin sai duk ta ji Rumaisan da ‘yarta sun daɗa burge ta, har ta kasa haƙuri sai da ta tambayi sunan Unaisa. Sun yi tafiya mai nisa tsakanin unguwannin su, kasancewar ba a location ɗaya suke ba. Lokacin da suka ƙaraso unguwar ta me Munduɓawa ko Munduɓawa ne, idanu suka sake buɗewa suna kallon hanya da mamakin da suka zo. Duk da kasancewarsu ba baƙi ba ne na ganin gidaje irin waɗannan, amma kam tsarin wannan daban yake da sauran gidajen da suka saɓa.
Saba gani. A harabar gidan direban ya faka mota haɗe da buɗe musu suka fice suna nufar ainihin gidan. Bin bayan Hajiya Mariya suka shiga yi a take musu maraba da zuwa da take musu maraba da zuwa. Su dai suna biye da ita ne, amma ganin zubin gidan da tsarin sai ɗan tsoro ya fara shiga. Kwata-kwata tsarin gidan bai yi musu kama da wanda za su zauna a ciki ba, bare kuma har su rayu rayuwa mai tsayi. Kawai dai sun miƙa lamuransu ga Ubangiji tare da miƙa wuya cike da biyayya gare shi da sallamawa, suna masu roƙonsa da duk wasu lamura da za su fuskanta su zo musu da sauƙi. Babu kowa cikin motar sai su kaɗai, wanda ya haɗa da Hajiya Mariya, Mama da kuma Unaisa da take zaune kan kujera tana wasa da zoben azurfan da ke maƙale a jikinta. Hawaye ta yi saurin sharewa, tunawa da lokacin da abbanta ya sa mata shi a lokacin da ya dawo daga umara, wanda tun da suka shigo gidan take ta ƙoƙarin maida hawayen. Yanayin gurin ya so ya jefa zuciyarta a damuwa. Shigowarsa da ƙanshin turarensa da Unaisa ta shaƙa ya sa ta lumshe ido cike da samun nutsuwa. Bata buɗe ido ba ta shiga tunanin inda ta ji irin ƙamshin. Akmal, baka ganin mutane ne wai? Kai kam wani irin miskilin mutum ne da komai sai an ce maka kayi kaza shine daidai. Saurin juyawa yana kallon inda aka yi magana, duk da ya ɗauki murya amma ko kaɗan bai yi tunanin da mutane a cikin gurin ba. Lokaci ɗaya shi fa cikin ɓacin rai yake, shi yasa ko kaɗan bai san suna gurin ba har yayi tunanin wucewa. Afuwan Ummi, wallahi na shigo ne ba tare da na san kuna nan ba ma. To Allah ya kyauta, yanzu ya aka yi, ya kuma jikin Daddy? Ina fatan ka duba jikin nasa dai kuma nurse ta zo? A'a Ummi, ni ma yanzu shigowa na kenan amma ban sani ba ko ta zo. Okay, to ga baƙin nan ku gaisa, zan maka bayani anjima idan mun zauna. Duk da na so a ce sai da muka fara yin magana tukunna ka gansu. Juya yana kallon inda ta masa alama da kasancewar baƙin a wajen da niyyar yin magana, amma sai kalmomin suka maƙale saman fatan bakinsa. To. Kallonta yake cike da mamaki da ɗan tsoro, ya aka yi ta zo nan? Ko me ya tuna kuma da sauri ya ɗauke kansa yana gaishe da Mama da ke zaune cikin mutuntawa. Unaisa kam idonta na kan wani frame da ke can sama tana kallon hoton cike da sha'awar ganin tsarin furannin da ke jiki. Sosai ya mata kyau har bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Ta ɗan waigawa ya kalle ta, can kuma ya ɗauke kansa yana faɗin, Ummi, zan shiga ciki, idan kina nema na ina bedroom. Amsa masa kawai tayi bayan ta miƙe ita ma tana ba Mama da Unaisa umarni da su biyo ta. Bedroom ta kai su. Bayan shigan su Ummi, kasancewar ba ta san ko daga inda suka fito ba, ita dai ta yi musu kallon marasa shi kuma ma'abota tsananin buƙata, duk da idan har mutum ya fahimce su zai iya fuskantar wani abu game da su, duba da yanayin fatar jikinsu kaɗai zai sa mutum ya fahimci akwai wani abu a tattare da su. Sam fatar jikinsu bata yi daidai da ta mutumin da ya jima a cikin talauci ba. Yanayin bayanin da ta musu akan su yi wanka bayan ta nuna musu yadda za su yi amfani da komai na cikin toilet ɗin, fita ta yi ɗakin ta koma falo. ‘Yan aikinta ta kira ta ba su umarnin a haɗa mata abincin da zai ishi mutum biyu, sannan ta sake ba da umarnin a gyara mata ɗakuna biyu da ke sama kusa da nata. Komawa tayi ta zauna saman cushion. Handbag ta fito da ita ta janyo haɗe da zaro phone ɗinta ta shiga latsawa, ta sanya ta a kunne. Cikin mintuna 2 aka amsa ta. Yawwa son, ka same ni a falo, ina jiran ka yanzu. Sauke wayan tayi daga kunnenta daidai lokacin da housemaid suka fito da tire-tire na kayan abinci suka shiga jera a dining. Ɓullewarsa cikin falon daga sashensa wanda ƙofar take manne da na cikin falon, guri ya nema ya zauna daidai lokacin da yake faɗin, Ummi, gani. Son daman aiken ka nake son idan ka dawo sai muyi maganar ko? To Ummi, supermarket nake son ka je ka duba min kaya na kamar 'yar shekara 15 haka. Amma da Allah ka yi sauri, ina son kayan da gaggawa. A can ɓangaren su Unaisa kuma Mama ce ta fara fitowa a wanka har ta ɗaura kayan da za ta cire za ta mayar. Ummi ta shigo da niyyar musu magana akan su zo ga abinci. Ta tarar da ita tana ƙoƙarin sa kayan. Saurin dakatar da ita tana faɗin, haba Rumaisa, ya za a yi ki tunanin mai da kayan da kika cire kuma? Shin baki ga yadda suka koma ba ne? Juyawa Mama ta yi ta kalle ta tana ɗan murmushi ba tare da ta yi magana ba. Tana kallon Ummi ta buɗe durowa ta fiddo mata kaya masu kyau da tsari ta ajiye nan inda take zaune. Unaisa kam ko da ta shiga toilet tsayawa ta yi cikin tana ƙare ma toilet ɗin kallo. A hankali ta jingina da ƙofar toilet ɗin, idanunta a lumshe. Kallo ɗaya idan ta wa mutum.
Zai tabbatar da akwai wani abu da ke damunta. Idanunta ta buɗe a lokacin da hawaye ke suka samu damar gangarowa saman fuskarta. Cikin sanyin jiki ta ɗaga ƙafarta ta koma tafiya har ta iso bakin kwamin wanka. Ruwa mai ɗan zafi ta haɗa kana ta kwanta cikin tana sake lumshe ido cike da son tuna wani abu da ya gabata a baya. Asalin su Alhaji Bilal shine ainihin sunan mahaifin Unaisa. Ya kasance shi haifaffen ɗan garin Kano ne a wata unguwa da ake kira da Maƙera, ma'ana dai can wajajen bakin kasuwa cikin tsakiyar birni. ‘'Ya'yan mahaifinsu suna da ɗan yawa, duk da kasancewar a gidan nasu mace ɗaya ce tak wacce ta kasance ita ce mahaifiya ga shi Alhaji Bilal ɗin. Malam Mamman mai kayan lantarki shine sunan da aka san mahaifinsa da shi, amma asalin sunan shi shine Muhammad Ali. Duk da kasancewarsa Allah ya wadata shi da samun haihuwa akai-akai, cikin ikon Ubangiji ko kaɗan yaransa ba sa wani jimawa a duniya, wasu da an haife su suke rasuwa, wasu kuma sai sun fara tasa har sun kai Munzali shiga makarantar firamare ko matakin shiga sakandare sai Allah ya karɓi abunsa. Wannan dalilin yasa Malam Mamman fidda rai akan duk wani yaro ko yarinyar da za a haifa masa, daga shi har mai ɗakinsa Maryam. Haihuwa ta ɗan ja musu baya tun bayan haihuwar yaronsu mai suna Isa da ya rasu a lokacin da yake da watanni 6 a duniya, wanda ya kasance ɗa na takwas da suka haifa kuma suka binne. Sai ya kasance gidan ya zama babu wani sauran yaro kuma da za su kalla a matsayin ɗa. Wannan al'amari ya fara damun Inna, wato matar Malam Mamman, dan har ta kai ga dangin mijin hatta da mutanen unguwa sun fara raɗa mata magana akan tana da kambun baka, ita ke lashe kurwar yaranta, ba mutuwar Allah da Annabi bace. A lokacin da wannan magana ta zo kunnenta, ta yi kuka sosai har sai da hawayen idanunta suka kusa kafewa kan azabar kukan da take ba dare ba rana. Wannan dalilin yasa ta duƙufa addu'a da roƙon Allah akan ya tsayar mata da ɗanta da za ta haifa nan gaba. Tun ma a lokacin bata samu ciki ba, sai da ta shafe shekara 2 tsakanin mutuwar Usman, sannan Allah ya sake azurta ta da samun wani juna biyu. Sai da ta shafe aƙalla watanni 3 sannan ta fahimci al'amarin da ke tattare da ita game da ɗaukan juna biyu. Ɗaukan cikin ya mata daɗi sosai, ba don komai ba sai don addu'ar da take, ta san Ubangiji ba zai ƙi amsa mata roƙonta ba. Babu wanda ta sanarwa maganar tana da juna biyu saboda tsoron kar ta faɗa ya zama yaron ya koma shi ma a zo ana sake maida zance ita ke cinye yaranta. Wannan dalilin yasa ta yi shiru, ko da shi kansa Malam Mamman bai san bata sanar masa ba. A haka ta cigaba da rainon cikinta tana kuma dagewa da addu'a ba dare ba rana. Bayan haɗe da sake jajircewa da sadaka da azumin Litinin da Alhamis, duk akan Allah ya bar mata abin da take cikinta. Lokacin da cikinta ya bayyana, jama'a suka gane tana ɗauke da juna biyu, nan ma bata tsira ba, don a lokacin neman maganganu suka daɗa yawaita har ya janyo ta daina zuwa ko'ina. Kullum tana cikin gida tana cigaba da rainon cikinta. Lokacin da cikinta ya shiga watan haihuwa, wata ranar Asabar ta tashi da naƙuda. Cikin dare take fama da ciwo, amma ko kaɗan bata bari malam ya sani ba. Duk wani abu da ta yi niyyar yi a ranar ta yi shi ne cikin take yi yinin ranar ta yi shi ne cikin dauriya saboda ba ta so a gane tana naƙuda. A haka har lokacin kwanciya bacci yayi. Musu ɗaurewa ta ci gaba da har zuwa sanda ta tabbatar da malam ya yi bacci. A hankali ko ta zare jikinta ta fice daga ɗakin, ta koma ɗayan ɗakin ta yi shimfiɗa, ta kawo komai da ta tanada saboda zuwan haihuwar, ta ajiye tana addu'a da roƙon Allah ya sauke ta lafiya. Ba tare da wani ya sani ba, wajajen gabanin asuba ciwo ya daɗa ƙarfi. A haka har Allah ya sauke ta lafiya ba tare da malam ya sani ba. Ita da kanta ta gyara yaron ta kuma gyara kanta da gurin, ta ɗauki ɗanta ta rungume tana masa addu'a da fatan Allah ya sa mai tsawon kwanaki ne a duniya. Lokacin da aka kira as-salatu, malam ya tashi da niyyar haramar tafiya masallaci, ya ganta zaune. Ko da ya nutsu sosai sai ya ga kamar cikin jikinta ya yi ƙasa. Murmushi ta yi masa a lokacin tana masa nuni da gefenta. Ganin jariri kwance ya sa shi ya murna ba kaɗan ba a gurin malam. A wannan lokacin tsantsan murnar da ya yi ba a magana, sai dai kuma tunawa da abin da yake faruwa da yaransu, sai murnarsa ta koma. A haka yi wa yaronsa addu'a da huɗuba ya ambace shi da suna Bilal. A lokacin da labarin haihuwar ya bazu a unguwa da dangi, wasu ba don Allah suka dinga zuwa ba sai don a zo a ga ƙwaƙƙwaf da kuma mata magana, yasar mata da magana. Ta toshe kunnenta inna ta yi, ta cigaba da addu'a har Allah ya raya mata yaronta, akan Allah ya raya mata yaronta kuma ya bar mata shi, ko da shi ne ƙwanta na ƙarshe da za ta haifa a duniya. Tun daga wannan ranar inna ta cigaba da rainon Bilal kuma ta sake jajircewa gurin addu'a da sallar dare.
A lokacin da Bilal ya kai shekaru 3, bari dai mu kwana a nan.